Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar 2 ga watan Afrilu shekarar miladiya ta 2021 da ta yi daidai da ranar 20 cif ga watan Sha'aban. A halin yanzu muna cikin daren Asabar 21 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kalamu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Labarun namu za su mai da hankali ne akan sabgar da aka gudanar ta rantsar da sabon shugaban ƙasar Nijar cewa da Alhaji Bazoum Muhammad a wannan rana ta yau ɗin nan 2 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Da farko dai mu soma da fadar shugaban ƙasa, inda tsohon shugaban ƙasa mai barin gado cewa da Alhaji Mahamadou Issoufou ya karɓi sabon shugaban ƙasa mai kama aiki cewa da Alhaji Bazoum Muhammad a yau ɗin nan da safe domin miƙa masa ragamar mulki da kuma takardun jagorancin ƙasa da bashi kujerar mulki ga baki ɗaya. Bayan haka ne shugabannin ƙasashen guda biyu, da mai barin gado da kuma mai kama aiki, suka hallara a babban zauren na muhawara na ƙasa da ƙasa mai suna Mahatma Gandhi da ke nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar, inda ɗimbin jama'a, manya-manyan baki da suka zo daga ƙasashen waje da nan cikin gida Nijar suke jiransu. A nan ne kuma aka gudanar da babban biki, babbar alƙarya ta rantsar da sabon shugaban ƙasar Nijar zaɓaɓɓe cewa da Alhaji Bazoum Muhammad, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Baro Arzika.
Shigowar shugaban ƙasar mai barin gado Isufu Muhammadu kenan a ɗakin taro na ƙasa da ƙasa Mahatma Gandhi na birnin Yamai, inda aka gudanar da bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Shugaban ƙasar mai barin gado ya hau kan karagar mulki ne a shekara ta 2011, sannan aka sake zaɓensa a wani wa'adi na biyu a shekara ta 2016, wanda shine ya zo ƙarshe yau Juma'a 2 ga watan Afrilu na shekara ta 2021. Rana mai matukan muhimmanci, rana mai cike da tarihi, saboda wani sabon babin tarihin Nijar ne aka buɗa, inda wani zaɓaɓɓen shugaban ƙasa da ya zo ƙarshen wa'adin da doka ta bashi ya miƙa mulki salum alum ga wani sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Shugabannin ƙasashen waje da dama ne dai suka kasance a wurin domin su shaidi wannan biki da ya shiga tarihin shugaban ƙasan mai barin gado Isuhu Muhammadu da tarihin sabon shugaban ƙasan Muhammad Bazoum da ma tarihin Nijar baki ɗaya. Ba idin shugabannin ƙasashen wajen, bikin ya samu halartar sabon shugaban majalisar dokoki Alhaji Saini Omar da Prime Minister mai barin gado Brigi Rafini da matan shugaban ƙasan mai barin gado Aisata Isufu da Lalla Malika Isufu da kuma uwar gidan sabon shugaban ƙasan Hajiya Hadiza Bazoum. Nan take shugaban ƙasan mai barin gado Isufu Muhammadu ya miƙa ma sabon shugaban ƙasan Muhammad Bazoum lambar yabo mafi daraja da ƙasar Nijar ke ba wani ɗanta. Daga bisani shugaba Isufun ya miƙa ma sabon shugaban ƙasan kundin tsarin mulki, constitution, wanda shi kansa aka miƙa masa shi a shekara ta 2011 lokacin da ya hau mulki. Daga nan ne shugaban hukumar ba da lambobin yabo ta ƙasa, Janar mai ritaya Mai Manga Umara, ya miƙa ma shugaban ƙasan mai barin gado Isufu Muhammadu wata kyauta ta wani takobi na musamman, kyauta da ke nuna cewa sun yi zama na mutunta juna lokacin da suka yi suna aiki tare. Daga nan ne zance ya koma wajen kotun tsarin mulki, wacce ta fara da karanto ƙudurin da ta fita kwanakin baya wanda ya tabbatar da galabar da Muhammad Bazoum ya samu. To bayan haka ne aka rantsar da sabon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum bisa Alƙur'ani mai tsarki kamar yadda kundin tsarin mulki, constitution, ya tanada. Muhammad Bazoum ya ɗau alƙawalin cewa zai yi mulki tsakani da Allah, zai kiyaye doka kuma ya sa a kiyaye doka, zai yi duk wani abin da ya dace domin kare hakkin 'yan ƙasa, ya kyautata musu jin daɗin rayuwa ba tare da nuna musu wani bambanci ba. Daga nan ne kotun, kamar da aka saba ga al'ada, ta yi ma sabon shugaban ƙasan gargaɗi na ya kiyaye, ya yi hattara da taka tsantsan, ya yi hankali da miyagun fadawa masu zura magabaci rame. A cikin jawabin da ya yi na tsawon kimanin mintoci 40, sabon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya isar ma shugaban ƙasar mai barin gado Isufu Muhammadu da kyakkyawan yabo, sannan ya ɗau alkawalin ci gaba da ayyuka, hasali ma zai lunka kuzari domin shawo kan kalubalen da ƙasar ta Nijar ke fuskanta da suka hada da maganar tsaro da kuma yaƙi da talauci. Daga nan ne mayya-mayyan baƙin da aka gayyato suka riƙa zuwa wajen sabon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da uwar gidansa domin yi musu barka. Kafin a ƙarshe Muhammad Bazoum ya raka tsohon shugaban ƙasan Isuhu Muhammadu, wanda ke cike da fara'a, yana mai ce masa: "Nifa na yi iya ƙoƙarina, na ɗora Nijar bisa kyakkyawar turba ci gaba. Ina yi maka fatan ka fara ko ka ci gaba inda na tsaya. Allah kuma ya baka sa'a da rabo."